Duniya labari. A yau za mu ba ku labarin wata tafiya wadda wata yarinya mai suna Fatima ta yi daga birnin Timbuktu zuwa birnin Istanbul. Fatima yarinya ce daga Timbuktu a ƙasar Mali, birnin da ya shahara da ilimi da kasuwanci tun ƙarnuka da suka wuce da yawa. Fatima tun tana ƙarama take jin labaran malamai da 'yan kasuwa da suka ratsa Sahara. Fatima ta taso a gidan malamai masu koyar da karatun addini da rubuce-rubuce na Larabci a birnin Timbuktu, wanda yanzu yake ƙasar Mali. Mahaifinta yana da tsofaffin littattafai da aka rubuta da hannu. Lokacin da ta kai shekaru 19, sai ta fara sha'awar sanin yadda sauran al'ummomi ke rayuwa a bayan hamada. Ta ji ana yawan ambaton ƙasar Masar da ƙasar Turkiyya a labaran matafiya 'yan kasuwa. Wata rana wani ɗan kasuwa daga birnin Tripoli ya zo birnin Timbuktu. Ya ba da labarin biranen bakin teku da jiragen ruwa masu girma a tekun Bahar Maliya ko kuma tekun Bahar Rum, wato Mediterranean Sea. Wannan labari ya motsa zuciyar Fatima, don haka ta yanke shawarar yin tafiya tare da wata tawagar 'yan kasuwa zuwa arewa bakin tekun Bahar Rum. Sun bar Timbuktu suka ratsa hamadar Sahara a kan raƙuma, suna tsayawa a gurare kamar garin Gawo da birnin Gadames. A hanya Fatima ta koyi jure zafi da yunwa tare da sauraron labaran mutanen da ke tare da ita. Bayan watanni suka isa Alexandria, wato birnin Iskandariya na ƙasar Masar. A nan Fatima ta ga teku a karo na farko a rayuwarta, wato tekun Bahar Rum na Mediterranean Sea. Ta sha mamakin manyan jiragen ruwa da kasuwanni masu cike da mutane daga yankin Turai da yankin Asia. Daga Iskandariya suka wuce zuwa Cairo, inda ta ziyarci Jami'ar Al-Azhar, ta ga ɗalibai da ƙasashe daban-daban. A birnin Cairo na Alƙahira, Fatima ta yi aiki na ɗan lokaci tana koyar da yara mata karatu da rubutu. Bayan shekara guda ta hau jirgin ruwa zuwa birnin Istanbuliya na ƙasar Turkiyya, wanda a wannan lokaci yake babban birnin daular Usmaniya a wannan lokaci ta Turkawa, babbar daular Musulunci a wannan lokaci. Birnin Istanbul ta burge ta sosai. Fatima ta ga yadda Turai da Asiya ke haɗuwa wuri guda, wato ma'ana mutanen Turai Turawa da kuma mutanen gabas na yankin nahiyar Asia. Wannan guri na garin Istanbul ya zama mahaɗa gare su, suke haɗuwa domin cinikayya da al'amurorin yau da kullum. Ta yawo a kasuwannin garin har ta je wata kasuwa ta bazar, kuma tana jin harsuna daban-daban suna gauraye. Jama'a suna furta harsuna daban-daban da ya shafi Larabci, Turanci, Turkanci, Canisanci da sauransu. Wannan ya ƙara ba wa Fatima tabbacin cewar birnin Istanbuliya birnin duniya ne wanda yake ya haɗa mutane kazo na zo daga guri daban-daban. Don haka Fatima ta fara rubuta abubuwan da ta gani a littafi, tana son kada tarihin tafiyarta ya ɓace. Ta sadu da mata masu kasuwanci da malamai, kuma ta fahimci cewa mata ma na da muhimmiyar rawa a tarihi. Don haka a wannan lokaci ta ji labarin tashi hankalin siyasa a nahiyar Turai, amma rayuwa Istanbuliya tana ci gaba. Domin wannan lokaci da ta ziyarci birnin Istanbuliya cikin shekara ta 1912 ne, wato daidai lokacin da an kusa fara yaƙin duniya na farko. Don haka a shekara ta 1914 ta ji labarin tashin hankalin siyasa da yake shirin faruwa a Turai, wanda ya shirin fara yaƙin duniya na ɗaya. Fatima ta yanke shawarar komawa gida Afirka, birnin Timbuktu na ƙasar Mali, ɗauke da ilimi da ƙwarewa. Ta koma birnin Timbuktu bayan shekaru 3 tana zagaye duniya a yankin Sahara da yankin Bahar Rum da ƙasar Masar.
Da ƙasar Istanbuliya, wato Turki. Don haka ta koma ƙasarsu ta Mali, garin Timbuktu, inda ta buɗe makarantar mata ta farko a yankinsu. Mutanen garin suka fara girmama ta saboda iliminta da hangen nesanta da kuma irin yadda ta samu wayewar kai ta duniya sakamakon tafiyar da ta yi. Don haka labarin Fatima ya nuna cewa tafiya na buɗe hankali, kuma ilimi ba shi da iyaka. To jama'a, wannan shine labarin mu na yarinya Fatima wadda ta yi tafiya daga birnin Timbuktu zuwa birnin Istanbuliya a wancan zamanin. Sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin mu da wani sabon labarin mai ƙayatarwa da nishaɗantarwa. Mun gode.